Jama'a, barkanmu da warhaka. Ga labarai guda shida da suke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Farawa da bismillah. A labari na farko, Lamine Yamal zai sanya riga mai lamba 10 a kakar wasa mai zuwa idan Allah ya kai mu, kamar yadda jaridar Diario Sport ta rawaito. Wannan shine labari na farko. A labari na biyu, Real Madrid na son sayan ɗan wasa Nico Williams wanda Barcelona ta daɗe tana nema. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da yasa Real Madrid take fatan ɗaukan wannan ɗan wasa shine don hana Barcelona samun wannan ɗan wasa, kamar yadda jarida Masa ta rawaito. A labari na uku, Frenkie de Jong yana so ya ci gaba da zama a Barca kuma yana shirye ya amince da rage albashi idan ya cancanta. Saƙon Frenkie de Jong ga kulob ɗin Barcelona shine: "Ina so in zauna, kuma idan zama yana nufin sabunta kwangila da rage albashi, na shirya sosai domin yin hakan ma," kamar yadda TV3 ta rawaito. A labari na huɗu, Ferran Torres ba zai bar Barca ba a wannan bazarar mai zuwa, kamar yadda jaridar Cadena SER ta rawaito. Shi dai Ferran Torres ya ci ƙwallaye 19 kuma ya ba da gudunmawar ƙwallaye guda bakwai, wato assist, a kakar wasa ta 2024 da 2025 a Barcelona a dukkanin wata gasa da Barca ta buga. Ƙwallaye 10 da gudunmawar ƙwallo shida a La Liga, sannan ya ba da ƙwallaye uku da kuma gudunmawar ƙwallo ɗaya a Champions League, yayin da ya zira ƙwallaye guda shida a gasar Copa del Rey. A labari na biyar, a ranar Alhamis idan Allah ya kai mu, Raphinha zai tsawaita kwangilarsa da Barcelona ta tsawon shekara guda, inda ake sa ran ɗan wasan zai rattaba hannu daga nan har zuwa shekarar 2027, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na shida, Inter Milan suna da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Fermin Lopez, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta rawaito. Fermin Lopez ya ci ƙwallaye guda takwas kuma ya ba da gudunmawar guda tara, wato assist, a kakar wasa ta 2024 da 2025 a Barcelona, kuma dukkanin wata gasa, yayin da ƙwallaye shida da gudunmawar ƙwallo huɗu ya yi su a La Liga, sai kuma ƙwallaye guda ɗaya da kuma gudunmawar taimako guda huɗu a Champions League, yayin da ya ci ƙwallo ɗaya da kuma gudunmawar ƙwallo ɗaya a Copa del Rey. 'Yan amana, shin za ku so Fermin Lopez ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan? Ku bayyana mana ra'ayi, a huta lafiya.